Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. Tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi tare da nasiha. A yau a wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku wani zazzafan huɗuba tare da hujjoji daga Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani, wanda ya yi ya mayar da raddi ga malaman da suka fito suka dinga cewa wai kashi ya fi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wal iyazu billahi, inda ya musu kaca-kaca, ya baje su, ya mayar musu da raddi ta ilimi, musamman Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda shi ne muka ji ya shahara ya faffaɗi wannan maganar, inda ya fito ya baje su sosai da ruwan ilimi, sannan da ragowar malaman da suka dinga suka fito suke ta suka ga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani a huɗubar da ya gabatar ta Juma'a, a ji irin bayanan da ya yi da baje sun da ya yi na ilimi insha Allahu. Kafin nan, idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu mai albarka ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zara an ɗaura sabon bidiyo insha Allahu ƙararrawa za ta kaɗa ma, za a sanar da kai. Sannan ku yi ƙoƙari ku danna mana like, sannan kuma a yi sharing da Allah ‘yan uwa, a yi sharing ɗin wannan huɗuba ta Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani zuwa sanar sassa daban-daban na social media da sauran wurare don al'umma su ji su amfana da wannan huɗuba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, a taƙaice takaitawa, kutuban mu yau bata yi tsayi sosai ba, saboda amma kuma duk da rashin tsayinta tana kunshe da wani muhimmin sako mai girma, wanda na san wancan sati da ya gabata an saurari hutuba da ɗaya daga cikin limaman mu, Shehu Hadi, wanda ya yi huɗuba akan abin da ya shafi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata da ake ciki, watan da ya zama na dukkan wanda Allah ya zaɓe shi, to zaka ga yana farin ciki da wannan watan na maulidi. Duk wanda Allah ya zaɓe shi, to zaka ga yana jin daɗi. Duk wanda Allah ya yi shi mumini ne mai imani, zaka ga watan nishaɗi da farin ciki ya kama shi, ko da baka da ko sisi, saboda albarkan zuwan Annabi Muhammadu a cikin wannan wata. Wata ne kuma wanda kamar yadda hadisai suka tabbatar cewan a ran da a cikin irin wannan wata, a kwanakin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama da shedan yayi wani irin ƙara, ƙaran da bai taɓa yin irinsa ba. Ya ce baƙin cikinmu ya fara kenan tun daga yanzu, watan baƙin ciki ya kama, watan damuwa, watan shiga kunci ya kama, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan cikin irin wannan wata ake bambance al'af'al tubayyin mawadinar rijal. Ayyuka a nan suke bambance haƙiƙanin musulmi na gari, haƙiƙanin musulmi mai ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a irin wannan wata ake gane ya ƙaunarka da Annabi Muhammadu take sallallahu alaihi wasallam. Ba kwa ganin yau a Majalisar Ɗinkin Duniya zaka ji an ce maka yau ranar uwa ne, sai ka ga ranan, kaga wannan ya sa hotonsa da mahaifiyansa, kaga wannan ya sa hotonsa da babansa, kaga wannan ya sa kaza, wai yana farin ciki yau ranan iyaye ne na duniya. Yau za a ce maka ranan cuta ne har ta kanjamau, sai a ce maka yau ranan cutan kanjamau ne, sai a ce maka yau ranan cutan malaria ne, a yau ranan samun yancin kaza ne. Najeriya in wani shekara ya zagayo, duk shekara zaka ga an yi maulidi, an ce maka a wannan rana ne muka samu yanci daga hannun Turawan mulkin mallaka. Wannan muna yin wannan murnan don mu gode wa Allah, yanzu mun samu yanci. To kai a mazauninka na musulmi, abin da ya kamata ka fara yi, ka tambayi kanka. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya maka a cikin Alkur'ani, ya ce maka: laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya yi wa muminai wanda suka yadda da manzan Allah, Allah ya muku babban baiwa, ya muku babban kyauta, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya turo Annabi Muhammadu daga cikin ku. Ba turo Annabi.
Muhammadu a cikin mutanen aljanu ba, ba turo manzo Allah a cikin mala'iku ba, sai aka turo Annabi Muhammadu a cikin mutane. Allah ya ce ya yi muku wannan kyakkyawan baiwa da wannan gwaggwaban kyauta na turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah zai zo yana karanta muku Alqur'ani domin ku shirya, yana nuna muku sunnoninsa domin ku bi wannan sunnoni ku dace. To a mazauninka na mumini, tambayi kanka, da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maka wannan kyakkyawan baiwa, me kai wa Allah dan ka nuna wa Allah ka gode? Me kai wa Allah za ka nuna Allah ka gode? Wasu sukan ce abin da za mu yi wa Allah shine Allah ya gaya mana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah, ku bi ni, ku bi Annabi Muhammadu, Allah zai so ku. To wai idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ladan bin manzon Allah, ladan yana wajen manzon Allah ne ko yana wajen ka? Lada yana wajen ka. Kai ma ka san consequences, sakamakon wanda bai bi manzon Allah ba shine wuta. Wannan kaɗan ka sani. Dama ka bi ne, in ka bi ka bi wa kanka. Allah Tabaraka wa Ta'ala in ya ga dama ya saka aljanna, ko ka kibi ka tafi wuta. Wannan haka yake. To amma bai wadda Allah ya maka na turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai me kai wa Allah dan ka nuna wa Allah ka gode da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzo Allah yana faɗa a hadisi, yana cewa la yuminu ahadukum, ɗayan ku ba zai cika imaninsa ba zai cika ba. Kayi sallah, imaninka bai cika ba. Kayi zakka, imaninka bai cika ba. Kayi hajji, imaninka bai cika ba. Kayi duk abin da ka sani na ibada, imaninka bai cika ba. Manzo Allah ya ce hatta akuna ahabba ilaihi, sai ya zama na ni ka fi so, min walidihi, ka fi so na akan babanka, wa waladihi, ka fi so na, in ji manzo Allah, kan ƴaƴan da ka haifa, wan nasi ajma'ina. Manzo Allah ya ce ka zaɓe ni akan dukkan halittun Allah gaba ɗaya, sai ka fi so na. To da manzo Allah ya ce ka fi son sa, in ka bi shi, dama ka san baka bi shi ba, wannan ka jawo kanka fitina. To amma sannan da manzo Allah yake faɗa, me kai a mazauninka na musulmi dan ka gode wa Allah na samun manzon Allah, sannan kuma ka abbara cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To wannan ya kamata mutane kar su lura da kururuwa na shedan da yake zuwa yake ta tafiya kullum, ana zuwa ana cewa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bid'a ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Wallahi tallahi ina rantse muku da Allah, duk wanda ya maka haka, ya gaya maka ka kai maulidi, ya raba ka da Annabi. Tambaye shi da kyau. Sukan ce muku, sukan ce wa mutane, maulidin manzon Allah inda ibada ne, me yasa bai zo a qawaidi ba? Me yasa bai zo a halari ba? Me yasa bai zo a ishmawi ba? Me yasa bai zo a risala ba? Suna faɗan haka. To abun mamaki yanzu, ashe duk abin da babu shi a qawaidi, babu shi a halari, babu shi a risala, ko da ibada ne, wannan abin ya tashi aiki kenan. Na farko sai ka tambaye shi, san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ibada ne ko ba ibada ba ne? San manzo Allah ibada ne. Akwai ibadar da ya kai san manzo Allah? Yanzu muka jawo hadisi, manzo Allah ya ce ɗayan kuma ba zai imanin sa ba zai cika ba sai ya zama ne ya fi so. To tambaya, a cikin qawaidi tun daga farko, ko cikin alari tun daga farkon sa har ƙarshen sa, ko Izziya ko risala, ka nuna mana babin da aka ce babu muhabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, babin san manzon Allah, babu a ciki. Kasantuwan babu sai ya zama na ba ibada ba ne. Sannan kuma in ka dawo sai ka cikin sauƙi, kana yin musabakan Alqur'ani. Musabakan nan manzo Allah bai taba tara sahabbai ya ce ku zo mu yi musabaka, ga wanda ya ci na ɗaya, ga wanda ya ci na biyu ba. Kana yi kuma wannan abin da kake yi da Alqur'ani ba kai saka ce ba ibada ba ne, saboda Alqur'ani manzo Allah ya faɗa duk harafi ɗaya in ka karanta lada ne. To kaga batun cewan ka ce ba ibada ba ne ma ya tashi. Shi musabakar da kake, ina babinsa a cikin alari? Ina babinsa a cikin risala? Ina babinsa a cikin qawaidi? To dan ku gane hatsarin da ake ciki, wallahi tallahi kar ku yadda mutum ya raba ku da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya faɗa ya ce ku ladabtar da yaranku akan san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addibu auladakum ala salasati khisali. Annabi ya ce ku dora yaranku akan abubuwa guda uku, ku ladabtar da su. Manzon Allah ya ce na farko hubbi nabiyukum, san annabinku, wa hubbi ali baitihi, da san iyalan gidan manzon Allah. Na uku manzon Allah ya ce wa qira'atul qur'ani, ku koya wa yaranku karatun Alqur'ani. Tambaya cikin sauƙi, Annabi ya ce in koyar da yara na son sa, wata hanya ka tanada don ka koya wa yaran ka san Annabi? Duk wanda bai maulidi bai da ansa wallahi. Duk wanda bai maulidi, ka tambayi kanka da kanka, ka zauna, ka taba zama yaranka in ka zo, domin in an ce soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku fahimta, ba ka karanta tarihinsa kawai ka ce shine zai koya maka soyayya bala, ba haka ba ne. In karanta tarihinsa ne zai koyar da soyayya, za mu iya ce maka yana daga ciki kan yana daga ciki, zaka iya karanta yaranka tarihin Annabi, amma ba shine asalin madarar da zai baka soyayyar manzo Allah ba. Dan da shine da za mu ce maka mun ga kafiran da suka rubuta manya-manyan littattafan tarihin manzo Allah kuma suka mutu suna kafirai.
Ba su ma shiga musulunci ba. Amma kun ga wannan taro da za a yi a ce watan maulidi ya kama, ko ba za ka yi taron maulidi ba, ranar iyalanka su shaida a gidansu cewa watan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama, a canza musu miya, su ci miya mai daɗi da nama. Ko ba ka yi musu sabon kaya ba, ku ce kowa ya ɗauko kayan sallansa. Ka zauna da yaranka, ka riƙe carbi, ka ce kowa yau muna buƙatan biyu wa manzon Allah salati 100, da duk salatin da ya iya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kowa ya gama, ku haɗu da kai da matanka da yaranka, ku yi addu'a a cikin gidanka, ku yi addu'a, a ci abinci, a ce to wannan mun yi ne saboda godiya wa Allah akan ni'imar da ya ba mu na Annabi Muhammadu. To zaka ga yaro ya tashi yana ji a zuciyarsa cewa kai, lallai abu yayi kyau, lallai yanzu yana sa Annabi. Ku duba a nan Katsina aka yi, yaro an fita zagayen maulidi, babansa yana shi fita zagayen maulidi, ya ce masa ba zai fita ba. Yana na yana ta kallon anguwansu suna shigewa, sai anguwansu suka ce, kai, ba za ka zo mu tafi zagayen maulidi ba? Buɗan bakinsa ya ce ai shi kan babansa baya son Annabi, ba zan ce babana ba. Ya ce shi kan babansa baya son Annabi. Baban yana jin sa ya ce ni ne ba na son Annabi? Ya ce to kan ka yi maulidi. To ba yanda zai iya nuna mai cewar rashin yin maulidi bakin Annabi ba ne. Ƙarshe dole ya ce a ɗinka mai kaya ya fita, ya ce je kai, yana son Annabi, a sauka lafiya. Daka intabihu ya ibadallah, abin da ake yi kururuwan shedan. Wani a garin nan fa, a garin nan wai da sunan malami ya fito ya ce maulidin manzon Allah kashi, haka fa, kashi ya fi maulidi. Gurin maulidin da zan zo in zauna, wanda ya karanta Alkur'ani, wanda ya zo ya karanta yaban Annabi Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar, Muhammadun ashraful a'rabi wal ajabi, Muhammadun khairu khalqillahi kullihim, da madda'athu nasara fi nabiyihim, wa kun bima shi'ta madhan bihi wa takimi, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuqriba anhu nadiqun bi fami. Wannan abun ake gaya wa manzo Allah. Ka dubi taron kace kashi ya fi shi. Wallahi tallahi ba taron kake suka ba, Annabi yake so ya soka a kai kai ce. Da ya rasa yadda zai zagi manzan Allah, sai ya fake da masu murna da aihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba haka ban an ce wai maulidi bid'a ne da sunan bid'a. Don Allah jama'a, ku yanzu ga ku kuna cikin masallacin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin yanda ya bar masallacinsa, babu kafet, babu fanka, babu POP, babu silin, babu komai, rairayi ne a masallacin manzon Allah da fitulu a ci balbal. Haka suke a masallacin manzon Allah. Bal karaha ma ya zo a addinin musulunci, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tazwiqil masajid, Annabi ya hana a zawwaka masallaci, a masa ado, amma masallaci ado. Amma yanzu duk wanda suke kin maulidin nan, in ka shiga masallacin su zaka ga AC, zaka ga fanka, zaka ga carpet, zaka ga kaza. Sai su ce wannan ai abu ne na duniya, ba a ce ibada ba ne. Amma tsakani da Allah, kai ne yanzu ka shimfiɗa carpet ɗin nan a masallaci, sai na ce maka, malam, wannan kayi saboda Allah ne dan ka samu lada? Ka ce wannan ai ba ibada ba ne, kawai ni dai na sa ni bani buƙatar lada. Akwai wanda zai yi haka? Duk wanda kaga ya ɗora block ɗaya a masallaci, ko ya sa carpet, ko ya sa fanka, wallahi burinsa ya samu lada a gurin Allah. In ya san ba zai samu lada ba ma, ba zai yi ba. Wannan ba zai yi ba. Da haka yan uwa, a bi a hankali. Mutane sukan zata yanzu sai mutane ake sacewa. Akwai kidnappers ɗin imani, barayin imani suna nan akan mimbari da sunan malamai. Ka auna mutum da manzo Allah, auna shi da Annabi. Ya malami yake ganin girman Annabi? In yana ganin girman Annabi, tafi, ba zai alakar da kai ba. Amma in kaga zai fito yana kallon manzo Allah, mutum ne irin mu, mai fitsari a tsaye, iyayensa suna wuta, bai ga Allah ba, to wannan ka tabbatar barawan imani ne, ba cikakken mumini ba ne. Kuma in ka bi shi, ila jahannama. Kuma abin da suke rudan mutane da shi, sukan ce ai manzo Allah ya faɗa a cikin sunnansa, manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati, ku riƙe sunna. To kar ka yi mamaki dan kaji ya ce a riƙe sunna, Annabi bai bar mu a ɓoye ba. Manzo Allah sai da ya faɗa, ya ce za a samu wasu mutane a ƙarshen zamani. A hadisin Bukhari, manzo Allah ya ce zaka gansu wawaye ne a tunani, ya na min qauli khairil bariya, zaka ji suna kiran a zo abu sunna, a zo a riƙe Qur'ani. Abun mamaki, manzo Allah ya ce kai, ya qara'una alqur'ana, suna karanta Alqur'ani, wala yujawizu hanajirahum, Qur'anin baya shige makogaransu. Manzo Allah ya ce in ka ji karatun ɗayan su ma yafi karatun ka, sun fi ka iyawa. In ka ga yanda za su yi sallah su makala hannu, manzo Allah ya ce sun fi ka iyawa. Da aka kar ka ruduwai da sallah mutum ka gan shi ko yana karatu Alqur'ani, Annabi ya tsine musu albarka. Manzo Allah ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adin, inda Allah zai sa in zo ƙarshen zamani in riski waɗannan mutanen, manzo Allah ya ce la aqtulannahum qatla adin, yanda Allah ya kashe Adawa da Samudawa, manzo Allah ya ce haka zan kashe su.
Kuma manzo Allah ya ce yamruquna min al-islami muruqa sami min ramiya, suna fita daga musulunci yanda ka san ka harba bullet ya fice cikin ginin nan bai san ya shige ba. Manzo Allah ya ce haka suke shiga musulunci su fita. Kuma manzo Allah ya bada sifa, yace da me ake gane su? Manzo Allah yace zaka ga ya kalli dan uwansa musulmi, yarmi jarahu bishirki, zai kalli dan uwansa musulmi sai ka ji ya ce mushriki, dan bid'a, kafiri. Manzo Allah ya ce daga baya kuma yuridu qatlahu, sai ka ga yana neman kashe shi. Kuma na baka kai je ka caja duk wanda zaka tambaya, ba za ka taɓa ganin wani mu da sunan musulunci ya ɗaga makami yana son ya kashe ɗan uwansa musulmi ba sai maƙiyin maulidi. Ka je ka gama dubawa, wannan ina gaya maka, ka gama dubawa, duk wanda ka ga ya ɗau makami yana neman ya kashe musulmai, masu dasa bama bamai a masallaci, wallahi tallahi, masu danna musulmi yana la ilaha illallah suna yanka shi, masu ɗana bama bamai da harba bindigu, dukkan su makiya maulidi ne. Kuma duk wanda baya maulidi dodorido ya maka. Wannan shine magana ta gaskiya, ya kamata a daina ɓoye wa mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa bane. Wanda zai bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi shi da yanayin tsarinsa da addininsa, annabi dole ka girmama shi. Abu biyu ne ba a yadda ka dora wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yanda yake malaman mu suka faɗa, da amad da kun nasara fi nabiyihim wa kun bima shi ta madan fi wa takimi. Karka cewa annabi Allah, annabi ba Allah bane. Karka cewa annabi dan Allah, annabi ba dan Allah bane. Allah bai da da, kuma Allah bai da kishiya. Amma in baka cewa annabi Allah ba, baka cewa annabi dan Allah ba, duk girman da ka sani da falala ka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu abin da muka yi concluding shine, duk wani wanda yake fitowa, wani fasiki ko fajiri da zai fito ya ce taron da masoya manzon Allah suka yi dan manzon Allah kashi ya fi shi, to babu laifi. Dama in ya faɗa haka, mutumin ɗan zinakan da bai da uba, wannan ba laifi, zai iya faɗan komai wannan. To amma ku sani, wallahi in ka yadda aka ja ka imanin ka ya tafi sakaka, wai annabi bai yi maulidi ba, sahabbai ba su yi maulidi ba, sahabban da suke gasu ga annabi, ni ne da ni da kai ba mu ga manzo Allah ba, muke kishin manzo Allah. Amma sai na Bakar zai tashi da safe zai ga annabi, da rana zai ga annabi, da daddare zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka zo kana ce mai bai yi maulidi ba, wani maulidi? Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah bane ya faɗa mana alqur'ani yace qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Annabi ka gaya musu da falalan da Allah ya yi mana mu na musulunci, da abin da Allah, ni'imar da Allah ya bamu na annabi Muhammadu, rahamarsa shine wa rahmatihi, ramar manzo Allah. Allah ya ce falyafrahu, musulmai ku tashi ku taru ku yi farin ciki. To mun ji baka maulidi, Allah ya ce kai farin ciki, ya baka annabi, nuna mana hanyar da kake yin farin ciki in Allah ya baka annabi. A maulidi ana haɗuwa maza da mata, ana cakuduwa, babu shakka ana samu, ba ma inkari, ana samu waɗanda suke fita wajen zagayen maulidi, kaga mata, mutum ya yi aski, kana musulmi ka yi askin da bai dace ba, ko kaga mutum ya sa suturar da bai dace ba, ko a samu cakuduwa maza da mata. Wannan abin haramun ne, ya ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya yi wannan abin ba shi ba annabi Muhammad, ba shi ba annabi Muhammad, wannan ko shakka babu. Da sunan maulidi ka yi wannan, to ka raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jama'a mu ya kamata a kiyaye. Amma shin wannan lalatattun da suka shigo cikin taron maulidi zai bata maulidi? Ba zai bata maulidi ba. Yanzu zaka samu a masallaci ana iya taruwa, wani ya shigo dan kawai ya duba wasu ne sun yi sakaka da wayansu, sai ya zari, sai sa aljihu, barawon waya. Wani kuma sai ya tsaya a waje ya duba takalman ku, sai ya tsince tsince, ya ɗauki takalma ya tafi. Dan Allah, satan barawon takalmi ya bata sallan ku? Satan mai waya ya bata sallan ku? To dan me wani wanda ya shigo wajen maulidi yayi badala, badalarsa za ta bata maulidi? Bai kamata ta bata maulidi ba. To da haka yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala, hadisan da muka karanta a nan wata hadisai ne masu girma wanda sai da tuna Amina tana faɗa, ta ce lokacin da aka ta haifi manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadowa duniya, yana sakowa, kawai sai ta ga manzo Allah ya durƙuso da gwiwowinsa, yanda ake ciro yaro a ɗauko shi, manzo Allah sai ya durƙuso, yana juyowa sai ya kalla alƙibla sallallahu alaihi wasallam. Yana kalla alƙibla sai ya haka da hannunsa, rafi'ar rasahu, yana kallon sama, yana jariri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kawai sai ta ga Allah ya buɗe mata haske, tana hango katangun Kisra da Sham, malam, tana hango su kaman a ce yanzu kana hango America daga nan. Haka na Amina aka yi mata, ta ga abubuwan mamaki. Akwai ɗaya daga cikin wanda suka tarfi ungozoman da suka tarfi aihuwan manzo Allah, ta ce da ta shigo gidan lokacin da manzo Allah ya sako duniya, sai ta ga taurari sun yi ƙasa ƙasa. Taurari malam suna maulidi, su ma sun yi ƙasa ƙasa. Ta ce sai da na ji kamar tauraro zai faɗo min, ina haka haka da kaina saboda zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk lokacin da aka haifi manzo Allah, daga ranar da aka haifi manzo Allah, dabbobin gabar da yamma, kudu da arewa suna bi suna tsalle, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Ruwan zartsi da ka sani, hatta ruwan kwata Sai da ya koma ruwan daɗi lokacin da manzo Allah ya sako duniya. Kuma har yau abin yana maimaituwa, in ji malamai suka ce da za ka zo ka samu lokacin yayi daidai awannin da aka haifi manzo Allah da mintunan da aka haifi manzo Allah, lokacin da annabi ya sako duniya, ranan ta dawo irin wannan, ko ruwan kwata ka ɗiba ka sa a bakin ka, zaka ji ya maka daɗi, saboda yayi maka maulidin manzo Allah ya zo. Wai amma musulmi ne ake kokuwa da shi, ake ce mai so Annabi Muhammadu. To Ubangiji Allah ya sa karka so, mu dai muna so, mu muna so, za mu so, za mu so, za mu so, za mu koyar da 'ya'yanmu da matanmu da yaranmu da abokanmu da 'yan uwanmu, kar ka so kowa sama da Annabi Muhammadu. Kuma duk wanda zaka so in san sa ya ɗara Annabi Muhammadu, to sunanka ba mumini ba. Sannan kuma mu abin da muke faɗa, babu wata halitta mai daraja da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma taro akan manzon Allah zan yi, in zan yi taro akan maulidin ƙasa, a ce yau ƙasa ta sami yanci in yi murna, wallahi tallahi zan yi taro akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cikin Alqur'ani, ya yabi manzon Allah iri biyu. Zaka samu yaban da Allah yake, duk yaban da kuke ganin ana yi a wajen maulidi, ana yaban manzon Allah. Wannan ka ga yabi manzon Allah, salamun ala rasin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa kan annabi, salamun ala wajhin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa fiskan manzon Allah, salamun ala yadayin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa hannayen manzon Allah, salamun ala sadrin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa ƙirjin manzon Allah, salamun ala rijlayin nabi Muhammadin, aminci ya tabbata wa kafafun manzon Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala shi ma duka da yanda kaga muna yaban.